الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 12 ga watan March, shekara ta 2024. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke, muna ƙarƙashin tafsirin Suratu Zumar, karatu na 23. Muna kan tafsirin faɗin Allah maɗaukin sarki: thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sannan ku nan a ranar tashin alkiyama za ku kwashi husuma a gaban Ubangijinku. Sanannen abu ne, duk wanda yake da kowace irin haƙƙi a kanka baka maida mashi ba, za ku je gaban Allah domin husuman a biya shi. Kada ka yadda ko mahaifinka ne, in dai akwai haƙƙin shi a kanka, wala ka mayar mashi. Na dukiya ce, wata kadara ne, magana ne, ko meye. Idan ka je lahira da haƙƙin shi, kakka ce mahaifinka ne, wallahi sai ka biya. Shi mahaifinka ko mahaifiyarka su ne idan suka ci dukiyarka ko suka riƙe wata kadaranka ko wani abun amfaninka ko haƙƙin zance, to su wannan sun ci bulus, amma kai baka ci bulus ba. Shi yasa kada ka yadda wani kowaye, wanka ne, ƙaninka ne, ɗan uwanka ne mafi kusanta, kana ganin wai ba matsala. Na rantse da Allah, ko dai ka ji wani kana da haƙƙi kaza a wurina, ka rage man, ko a yi tsarin yadda zan biya ka, ko ka yafe man. Amma in ka sake kuka haɗu a lahira, sunan wannan abu ba sani ba sabo. Amana ce, alkawari ne, bashi ne, haƙƙi ne, ko me. Wannan sanannen abu ne wanda za ku yi husuma da mai haƙƙi a ranar lahira. To akwai wannan husuman da muke kan tattauna ta, wanda mai gaskiya za su yi husuma da maƙaryaci, wanda aka zalunta za su yi husuma da wanda ya zalunci, shiryayye zai yi husuma da ɓatacce, mai rauni zai yi husuma da mai ƙarfi. Kowa Allah maɗaukin sarki zai saurari koken shi, sannan za a bi a fidda ma duk ma'abucin haƙƙi haƙƙin shi. An gano wannan da kyau ko? Jama'a, babu hasararre irin wanda zai je lahira a ɗibi ibadan shi a biya wasu. Gara ka rasa komi a duniyan nan, ka miƙa ma kowa kominka, wallahi ka tsira da ayyukanka a ranar lahira. Kullum ina faɗa mana wannan.
Kar ka yadda ka je lahira akwai mutuncin wani da kai tsegumi, kai gulma, ka annamimance shi. Kar ka kuskura. Kar ka yadda ka yi asaran harafi ɗaya wallahi na karatun Kur'aninka ko tasbihinka, sallanka ko azuminka, zakkanka ko hajjinka, biyayyen iyayenka ko tarbiyyan 'ya'yanka, a ce za a ɗauki wani ɗugu na lada wai a biya wani. Ku tuna hadisin da annabi ya magana a kan fallasa da za a yi mabaye a ranar lahira. Kullum mu riƙa tuno wannan don Allah. Mu zauna lafiya. Ka je lahira a sa maka wawa, wannan ya wawo shi kaza, wancan ta wawo shi kaza, waɗannan su dumbuzi kaza. Saboda mene to? Kawai saboda baka da lissafi, saboda san abun duniya, saboda ƙyashi, saboda ɗan karen hassada. Mu gyara. Kun fahimci wannan da kyau ko? Amfanin halattar majalisi wajen wa'azi da tafsiri da karantarwa shine a karantar da kai abin da za ka amfana a duniya da kuma lahira. Wa'azi ba entertainment ba ne, ba wajen nishaɗi ba ne, ba wuri ne da za a zo kawai a faɗa maka magana ka yi dariya, ka yi kabbara, ka ji daɗi, ai an caccake suwa ne, ai suwa ne ba su ji daɗi ba, ha ba ai malamin nan yana birge ni, ka san baya saurara musu. Kai da Allah so ake yanzu kowa ya tsira. Alaikum anfusakum, kowa ya ji da kanshi. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah ka sa mu gane. Wa qadar Ibn Manda fi kitabin ruhi. Ibn Manda a cikin kitabin Ruh ya ruwaito daga Ibn Abbasin annahu qala, Ibn Abbas Allah ya ƙara mashi yarda ya ce, yahtasimu nasu yawmal qiyama hatta tahtasimu ruh ma'al jasadi. Mutane za su yi ta husuma, su yi ta husuma a ranar lahira, har ya zama gangan jiki zai yi husuma da rai. Kai da ranka da gangan jikin duk ba ɗaya ba ne? Na'am. To ranka zai yi ƙaran jiki, jiki zai yi ƙaran rai, sai sun yi husuma a kotun Allah. Fataƙulun ruh lil jasadi, sai rai ya ce ma jiki, an tafa'alta, duk matsalan nan da muka shiga kai ne ka yi, ba kai ne hannu da ka taba abin da aka hana ba, ba ke ce kafa da kika taka inda aka ce kar ai ba, ba kai ne baki da ka ci ko ka furta abin da aka hana ba, ba kai ne kunne da ka saurari abin da shari'a ta hana ba. Rai zai zargi jiki da aikata abubuwan asha da taɓargaza wanda ba su kamata ba. Wata ƙolil jasad lirruh, gangan jiki sai ya ce ma ruhi shi ma, anta amarta, ai kai ne kai umarnin, ni ba aiwatarwa ne ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ai umarni naka ne. Wa anta sawwalta, ai kai ne kariya, ka hasasa, sannan ka buƙata sai na aiwatar. Fayyab'athu Allahu malakan yafsilu bainahuma. To sai Allah madaukakin sarki ya turo wani mala'ika, wanda shi wannan mala'ika shine wanda zai raba tsakanin wannan gardaman nasu. Fayaqulu lahuma inna mithlukuma kamathalin rajulin muqa'idin basirin wal akharu darirun. Ya ce misalinku kawai misalin wasu mutum biyu ne, ɗaya yana da laluran gani yana zanne, ɗaya shi kuma yana gani amma kuma yana da matsalolin ƙafa. Shi wancan mai laluran gani yana iya tafiya ya je ko'ina amma bai gani.
Shi kuma wannan yana gani amma kuma yana da laluran ƙafafu. Kaga idan makahu yana son ya je wuri, dole mai ganin can zai mai jagora. An fahimci wannan? Shi kuma mai ganin nan cin da yana da matsalan ƙafa, in yana son ya wani abu sai ya nemi taimakon wancan shi ma. Dakhala bustanan, to sai suka shiga lambu. Faƙalar muqa'id lid-darir, sai shi mai laluran ƙafafu ya ce ma mai matsalan idan can, inni ara hahuna thimaran. Ya ce kaga ko na hango 'ya'yan itatuwa masu daɗi a nan, walakin la asulu ilaiha, sai dai ba zan iya tsinkowa ba sau da me matsalan ƙafafuwa. Faƙala lahu darir, sai shi wannan mai matsalan idanun ya ce irkabni fatanawalaha, taka ka faɗa ta sai ka tsunko. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai ya ɗaura shi a wuya, sai ya taka, sai ya tsunko musu. Fa ayyuhuma mu'tadi, cikin su biyun wa ya ƙetare haddi? Fa ya ƙula ni, sai su ce kilahuma, su biyun duka. Kaga da misali mala'ikan ya bi suka ansa laifinsu su duka ko? Su biyun ne haɗa gwiwa aka yi wajen laifi. Fa ya ƙulu lahuma malak, fa ya ƙulu lahuma almaliku, sai malak mala'ikan ya ce fa innakuma qad hakamtuma ala anfusikuma, to ku je ai kun makanku hukunci. Annal jasad lirruh kalmatiyya wa huwa rakibahu. Shikenan, ɗaya kamar shine abun hawan, ɗayan kuma ya tuka. Duka ko biyu kuka yi laifi. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali idan ka tuka mota sai aka yi laifi, idan aka tashi kai ake kamawa a bar mota ko mota ake kamawa a baka? Na'am, duka ake kamawa. Sau da mota ba za ta kai kanta ba, kai kuma ba za ka je ba sai da ita. Shi yasa idan jami'ai sun zo za su ɗauke ka, za su ɗauke ta, sai a ce ita motan ita exhibit mai lamba kaza ne, so da ita ce aka yi mai aka yi laifin, sannan kuma kai ne mai laifin, amma mai taimaka maka wajen laifin ita. Ko ba kuke a kotu ba? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. An ibn Umara radiyallahu anhuma qala nazalat hazil aya wa ma na'lamu fi ayyi shay'in nazalat. Yace wannan ayan ta sauka amma ba mu san akan me ta sauka ba. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Faqulna man nukhasimu laysa bainana wa bain ahli kitabi khusuma. Sabai suka ce to mu da wa za mu husuma? Ba mu da husuma da ahlul kitab. Faman nukhasim hatta waqa'atil fitna, har sai lokacin da fitina ta barke a musulunci. Faqala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce hazal lazi wa adna rabbana azza wa jalla nakhtasimu fihi. Wannan shine alkawarin da Ubangiji ya mana na husuman da za mu yi lokacin rikicin Aliyu da Mu'awiya. Ana zaune kalau, sahabbai isu isu, ba wani wanda yake da matsala kowace iri, har sai da wannan fitinan ta taso. Sai Abdullahi dan Umar ce to ga inda matsalin take. Wa qala ibn Zaidin, Ibn Zaidin ya ce ya'ani ahlul islam wa ahlul kufur, za a yi husuma ne tsakanin musulmi da kafirai. Wa qad qaddamna anna sahih al-umum, sai dai bayanai sun gabata. Fassara mafi inganci shine kowa zai yi, duk wanda kake da kowace irin saɓani da shi, wallahi sai wannan husuman ta faru. An gane wannan?
Idan an yi hukuncin adalci a duniya shikenan, idan hukuncin bai ba, wallahi sai Allah ya sake shi a lahira. Shi yasa kada ka yadda ka samu matsala da kowa, duk mai haƙƙi ka mayar mashi. Wallahi kawai ka ji kana ƙin musulmi a ranka, sai kun yi husuma gaban Allah, sai ka faɗi dalilin da ya sa kake ƙin shi. In ka ƙi shi saboda zalunci ne, kuma dalili fa sai ka kawo dalili na hukuncin shari'a, ba ra'ayi ba. Dama kana kawo ra'ayi shi ma laifi ne, kana kawo son zuciya ka ƙara laifi. Duk abin da ka matsa gaban laifi kake ƙarawa. Jama'a muna fahimta? In babu ko ka wanke zuciyanka ka zauna lafiya da kowa. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. To bayan da muka ji wannan, to Allah maɗaukin sarki zai juya mana faifai sabo ful don mu ji wasu hukunce-hukuncen da in mun bi to riban namu ne, idan muka saba to mun shiga asara wacce sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
A cikin waɗannan ayoyi Allah maɗaukin sarki yana magana da mushrikai ne, alladhina iftarau ala Allah, waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya su jingina ma Allah, wa ja'alu ma'ahu alihatan ukhra, har ma su ƙirƙiri wasu abun bauta su ce abun bauta ne tare da Allah, ko suna bauta musu ne a matsayin wakilan Allah da za su cicciɓi ibadansu kai mashi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa da'awa annal mala'ika banatillah. Daga cikin irin waɗannan mushrikai akwai waɗanda suke riya wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Shi za kuke ganin masu yin hotuna da siffan wai mala'iku, za ga da siffan mata suke yin su. Kun fahimci wannan da kyau? Gansu da siffan mace da kuma halittu irin na mata. Wa ja'alu lillahi waladan. Akwai kuma waɗanda cikin ƙaryen da suke ma Allah madaukin sarki suka ce ya haihu ko ya riƙe ɗa. Haihuwa da riƙan ɗa suna da bambanci. Akwai waɗanda suke cewa Allah ne da kanshi ya haihu, waladallah wa innahum lakadhibun. Suka ce wai Allah ya haihu, ya ce ƙarya suke yi, shi bai haihu. Akwai kuma waɗanda suke cewa ittakhadha Allahu walada, ɗan wani ne Allah maɗaukin sarki ya mai da shi nashi, ya tabanne shi. To su duka Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Duk abin da suke faɗi ƙarya ne, ba daidai ba ne. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Wa ma haza kazzabu bil haqqi iz ja'ahum. Ga wancan ƙaryan ba saƙora da ita ba, sai kuma suka ƙaryata gaskiyan da ta zo masu daga wurin Allah a bisa harshen manzannin da Allah maɗaukin sarki ya aiko masu. Da wannan ne Allah maɗaukin sarki ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah. Ai babu maƙaryaci mafi zalunci sama da wanda ya ƙarya akan Allah. Yanzu wanda ya ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne, ya yi ma Allah ƙarya. Wanda ya ce Uzairu ɗan Allah ne, ya yi ma Allah ƙarya. Wanda ya ce Isa ɗan Allah ne, ya yi ma Allah ƙarya. Wanda yake bautan gunki a matsayin wakili na Allah, shi ma ya yi ma Allah ƙarya. Mai bautan wata da taurari da rana, shi ma ya yi ma Allah ƙarya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa kazzaba bisidiki, bai tsaya yi ma Allah ƙarya kaɗai ba, sai da ya haɗa da gaskiyan da aka zo da ita daga wurin Allah ya ƙaryata ta. Iz ja'ahu, an zo mai da gaskiya ya ba Allah kaɗai, ya tattakure ya ƙaryata wannan gaskiyar. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa malamai suke cewa laifin da ya fi kowanne girma shine ƙirƙiran ƙarya ka jingina ma Allah. Sai suka kafa hujja da ayin da Allah maɗaukin sarki ce ka gaya musu Allah maɗaukin sarki ya haramta alfasha ma zahara min ha wa ma batana. Domin farkon da'awan musulunci annabi ya tadda mushrikai a Makka suna da aƙidan cewa alfasha ta bayyane to ta fi ta ɓoye illa. To sai ce a Allah ya hana duka alfashan ta bayyane da ta ɓoye, ma zahara min ha wa ma batana. Sai ce wal isma, da duk wani zunubi, wal bagaya, da kowane nau'i na zalunci, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Kuma Allah ya hana a haɗa shi da wani haka siddan, babu dalilin wannan daga wurin Allah. Sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, da kuma ƙirƙiran ƙarya a jingina ma Allah ba ka da masaniyan Allah ne ya ce a yi wannan abu. Wannan suka ce har ya fi shirka ma. Wasu malamai suka ce da attaqawul alallah da shirka duk ajinsu ɗaya. Ke za ka yi hankali a matsayinka na mai wa'azi ko karantarwa, kar ya zama ba ka da dalili kawai ka ce Allah ya ce. Ka sa akwai irin wannan, wallahi za ka jefa kanka cikin fitina, baka sani ba kawai baka sani ba. Allah ya sa mu dace. Ai la ahadun azlamu min haza, in kana neman mafi zalunci mugu, to babu kaman wanda yake ƙirƙiran ƙarya ya jingina ma Allah ko abin da ya zo daga Allah na gaskiya da shari'a shi kuma ya ƙaryata. Li'annahu jama'a baina tarafayil batil, domin shi wannan ya tattaro ɓangarorin ɓanna. Kazaba alallah, kun ga yayi ma Allah ƙarya, wa kazzaba rasulahu, kuma ya ƙaryata manzon Allah. Mun gano wannan da kyau ku? Kenan qalul batil, sun yi faɗi ƙarya, sun furta ɓanna, wa raddul haqqa, kuma suka sa ƙafa suka banke gaskiya. Mun gano wannan da kyau ko? Za a ga amma mutum wa'azi ƙiri-ƙiri sai ya ƙi ji, kaga ya sa ƙafa ya banke gaskiya, sannan sai ce ko Allah ma ba aya ba hadisi ba, ai ko Allah ma a halin da ake ciki ai ba zai ce kaza ba. Kaga yayi ma me Allah ƙarya, sannan a can ya sa ƙafa ya rushe gaskiya.
Gara ka haƙura da me? Da laifi ɗaya kawai. Gaskiya wannan wa'azin ba za ka bi ba, to ba ka da matsala. Shaiɗan ma gaban Allah ƙarara ya ce ba zai yi ba, balantana kai ba ka ganin shi, shi yana kallon Allah ma ya ce ba zai yi ba. To kaga shi ne monitanku. Amma ka haɗa laifi biyu, ga yi ma Allah madaukakin sarki ƙarya jama'a, sannan ga banke gaskiya, a wannan laifi ya girmama. Alaysa fi jahannama mathwal lil kafiri. Kenan da mai ma Allah ƙarya da mai banke gaskiya duk a wurin Allah kafirai ne. Sai ya ce shin ba su cancanci jahannama ta zama masaukinsu ba? Ta cancanta. Wa humul jahidun al mukazzibun, su ne waɗanda suke jayayya da gaskiya da kuma ƙaryata ta. Sa kada ka yarda wallahi bakinka ya furta cewa abu kaza ba gaskiya ba ne, alhali ba ka da ilimin kasancewan shi ba gaskiya ba. In ka ci gaba da wannan za ka sa kanka a cikin rigima. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna in kana jahilan wa illa fa huwa ashna wa ashna. Kai ma Allah madaukin sarki ƙarya in kai jahili ne to akwai musiba babba. To in ko malami ne kana sane don neman abun duniya ko ba wasu haushi ko burge wasu, haka kawai ka cicciɓo ƙarya ka ɗibga ma Allah, ko ka kalli gaskiya ƙarara ka sa ƙafa ka tokare ta, to wallahi wannan ya fi muni. Wa kadzaba bisidqi lamma jaa ma azlamu mimman ja'ahu al-haq al-mu'ayyad bil bayan. Babu mafi zalunci mugu irin wanda aka zo da gaskiya da ke ƙarfafan bayanan da zai shiryar da al'umma, faka zabahu sai ƙaryata wannan. Fatakadhibihi zulmun azimun min, wannan ƙaryata wanda ya yi zalunci ne babba, li'annahu radda al-haqqa ba'da ma tabayyana lahu, domin ya ƙi gaskiya ne bayan gaskiyan ta bayyana ƙarara. Wa in kana jami'an bainal kadhibi ala Allah wa takdhib bil haqqi kana zulman ala zulmin. In ya haɗa banna biyu, kun gano wannan, ga ƙarya ya yi ma Allah, ga kuma ƙaryata abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, to musiba ta ƙara ninkuwa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shine sai ce alaysa fi jahannama maswal lil kafiri. Yanzu jahannama ba ta isa ta zama masauki na hura irin waɗannan kangararrun ba. Ya hasulu biha al-ishtifa minhum wa akhadhu haqqillahi min kulli zalimin wa kafirin. Inna shirka la zulmun azim. Allah shi kyauta. Walamma zakara al-kadhibu al-mukaththib wa jinayatihi wa uqubatihi, yayin da Allah madaukakin sarki ya bayyana mana maƙaryaci mai ƙaryatawa. Kaga maƙaryaci daban, zai ta shirga ƙarya ne daban-daban. Mai ƙaryatawa kuma gaskiyan ne zai gani sai me? Sai ƙaryata ta. Da kuma irin uquba da Allah madaukakin sarki ya tattalar mashi. Zakara sadiku, sai kuma Allah ya zo zai ambaci mai gaskiya, almusaddiqu kuma mai gazgatawa, wa thawabuhu, da irin ladan da Allah madaukakin sarki ya tanada mashi. Kenan kowane da kishiyan shi ko? Maƙaryaci kishiyan shi fa mai gaskiya. Mai ƙaryatawa wa kishiyan shi? Mai gazgatawa. An fahimci wannan? Mun ji sakamakon maƙaryaci mai ƙaryatawa, yanzu za mu ji mai gaskiya mai gazgatawa da irin sakamakon da shi kuma za a yi mashi. Faƙala, sai Allah ya ce, wallazi ja'a bis-sidiqi, kaga wanda shi ya zo da gaskiya, fi ƙaulihi wa amalihi, Cikin maganin shi da aikin shi. Fadakhala fi dhalikal anbiya. To wannan ayan annabawan Allah da sun shiga ciki. Wa man qama maqamahum, da duk wanda ya tsaya a matsayinsu. Mimman saddaqa fi ma qalahu, mimman sadaqa, ga duk wanda ya gaskiya cikin abin da zai faɗi, an khabarillahi wa ahkamihi, in dai ga abin da ya shafi Allah ne da hukunce-hukuncen shi, wa fi ma fa'alahu min khisalis sidiki. Kun gano wannan? Duk abin da za ka faɗa na ɗabi'un gaskiya, ka daure ka faɗe ta, ko duk yawan mutanen nan za su ce ba haka ba ne. Mun fahimta? Dan yanzu misali, abin da ni kullum nake jin tsoro, wai yau musulmi wai ba gaskiya yake sa a gaya mashi ba. Wa abin da musulmi yake so a gaya mai, abin da kawai zai faranta mai rai, wai yana cikin damuwa, yana son abin da zai ji daɗi kawai. Ba haɗari a cikin wannan? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu wanda ya aje gaskiyan can, sai ya ɗauko abin da zai baka dariya ko ya sa ka nishaɗi ko ya sa ka annashuwa, sai ya gaya maka, ya suna abin da ya yi? Kai da kake sha'awan wancan, me kai ko me ka sha'awa? Waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ni kullum abin da nake faɗa ma ɗan uwa shine mu sani mutuwa zami. Wallahi duk wani aiki na ganganci mu bashi. Mafi girman aikin ganganci shine wannan. Sai sa ba wata harka mai daraja irin karantar da al'umma addini. Ba wata harka mai haɗari irin karantar da al'umma addini. Za ta zama da daraja ce idan ka bi ƙa'ida, za ka faɗa haɗari idan ka sauka a ƙa'ida. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kamata ya yi a ce su mabiya suke bin malamai, ba malamai su koma wai suna lalubo abin da zai birge mabiya ya zama suke bin su. Idan aka zama wannan, wallah jama'a, an samu matsala. Allah shi kyauta. Mala ya ce wasaddaqa bihi, ay bisidiki, li annahu qad yaji'u al-insan bisidiki. Zai iya yiwa kaga mutum ya zo da gaskiya, walakin qad la yusaddiqu bihi, amma ko shi ma bai gasgata ba. Gaskiya ya faɗa amma bai yadda ba. Bi sababi istikbarihi, ba abin da ke haifar da wannan sai girman kai. A wahiti qarihi liman qala huwa atabihi, ko kuma raina wanda ya faɗi gaskiyan. Fala budda fil madahi man saddaqa wa tasdiq. Kenan ya zama wajibi a yaba ma wanda ya gaskiya kuma ya gasgata gaskiyan. Wannan yana nuna ilimi da kuma adalcin shi da kuma tawalu'un shi da rashin girman kan shi. Ita gaskiya ko maƙiyinka ya faɗe ta, ka tabbatar da ita wannan gaskiya ce kawai. Ƙimanka da darajanka fa ba zai ragu ba, sai ma dai ya ƙaru. Shedan ne yake ce maka da matsala. Ku kalli adawan da ke tsakanin annabawa da duk wani mutumin kirki da shedan. Amma da shedan ya faɗi gaskiya ga Abu Huraira, sai annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Nan gaskiya ya faɗa, amma kar ka manta fa maƙaryaci ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ko maƙaryaci ne ya faɗi gaskiya, sunanta gaskiya. Da sarkin maguzawa zai karanta ƙulhuwallahu, za ta zama a shari'a? Na'am, ta nan ƙulhuwallahunta. Amma da liman zai ashar, za ka ce sadaƙallahu azim saboda liman ne? Sunanta ashar, ta'awuzi za a yi. Allah ya sa mu dace. Sayyidina Ali ya ce da Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake nufi. Wa saddaqa bihi, Sayyidina Ali ya ce sayyidina Abubakar ake nufi. Domin sanda annabi ya zo da gaskiyan nan na musulunci a karon farko, lokaci ne mai wahalan sha'ani.
Duk garin abin ya zama musu bambara kwai. Amma Abubakar ce wallahi ci gaba, gaskiya ka faɗa. Sai Allah ya yaba musu. Wa qala akharun, wasu malaman tafsiri suka ce wallazi ja'a bis-sidqi, faɗin Allah wannan da ya zo da gaskiya shine manzon Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Wasidiq, ita gaskiyan ita ce alkur'ani. Wal musaddiquna bihi, waɗanda suka gazgata gaskiyan kuwa almu'minuna, suka ce dukkanin muminai tun daga zamanin annabi har Allah maɗaukin sarki ya naɗe duniya. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya gaskiya kuma ya gazgata gaskiya suka ce yana cikin wannan kasan. An fahimci wannan da kyau ko? Wa qala akharun, wasu malaman suka ce wallazi ja'a bis-sidqi, wannan da ya zo da gaskiya suka ce Jibril ake nufi. Mun gano wannan. Wasidiku, ita kuma gaskiyar alkur'ani ake nufi, domin shi ya zo da gaskiya daga wurin Allah ne. Wasaddaqa bihi, to kuma wanda ya gazgata wannan gaskiyan da Jibril ya zo da shi daga wurin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ban bayyance wannan da kyau ku? Kullu man da'a ila tauhidillah, kaga duk wanda ya wa'azi akan a kaɗe ta Allah, to da shi Allah yake nufi. Wa tasdiqu rusulihi, da kuma gazgata manzannin Allah, to shi ma ya shiga ciki. Wal amalu bima ba'atha bihi rasuluhu min bayni rusulillahi wa atba'ihi wal mu'minuna bihi, da kuma wanda ya tsayu wajen kira abu manzan Allah daga cikin kowane manzanni da kuma waɗanda suka bi wannan manzo daga cikin muminai, to dukkaninsu suna daga cikin masu gazgata gaskiya. Kun gano wannan da kyau ku? Ka haɗa da gazgata alkur'ani, shaidawa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah. Mumine sun gazgata, mumine sun yadda a ko'ina suke, kuma a kowane zamanin wani annabi. Kine yanzu abin da ake buƙata gare mu shine dukkaninmu mu haɗu wajen mu gazgata saƙon Allah kawai. Duk wanda ya zo da saɓanin wannan, ai wa'azi a ce mashi ya bari, shine daidai kawai. Kara kalli girman shi, kara kalli matsayin shi. Idan ya koma gaskiya ana kallon mai faɗinta, jama'a an samu matsala ai. Ƙarya ana kallon girman mutum, ya zo da ƙarya sai a ce to ai yana da daraja kuma ai. To ita ƙarya ai ba ta da daraja ai. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Lokacin da annabi ya zo yake wa'azi a Makka, ai abin da ya faru kenan. Su mutanen Makka suna kallon manyansu, iyayensu masu mutunci da sarauta a cikinsu, sai suna ganin a sassauta masu saboda girmansu. A ai yau cin da shirka suka ɗauko ba su da girma ai, cin da bida'a suka ɗauko ba su da girma, cin da ƙarya suka ɗauko ba su da girma. Shirkan da ƙaryan da bid'an ita ta zubar da girman. Ila kun fahimta. Amma da gaskiya suka zo da shi, ba wa wulaƙantacce talaka wanda ba kowa ba, to sai ya samu daraja sakamakon gaskiya da ya zo da ita. Kuna gane wannan? Shi yasa ko hukunci za ka yi a gidanka, duk wanda ya faɗa ma gaskiya, to ka tabbatar ko ka ɗauke hukuncin ko ka sassauta hukuncin domin ya ci moriyan gaskiyan nan. Ina fatan kuna fahimta. Yaro za ka hukunta shi a aji ko a gida, sai ya zama ka ce waye kaza, sai ce gaskiya ni ne. To magana hukunci ko dai ka sassauta ko ka ɗage, don ya gane mahimmancin gaskiya da kuma ya tabbata ya ci moriyanta. An gane? Domin kar ya zama makaryaci an mai hukunci ɗaya da mai gaskiya. An gane? Shi yasa lokacin da aka je yaƙin Badar, sahabbai sun kama 'yan aiken Ƙuraishawa, domin sanda aka zo aka iso Badar, Sai sahabbai suka tsaya a wani wuri, sai wani masani sai ce, ya Rasulallah, wannan wurin wahayi ne daga Allah mu zauna? Sani ce, a kawai na mun ga dace ne, ce to a bar wurin. Saboda in kafirai suka zo za su zauna a can, suna zama a wurin za su haƙa rijiya, rijiyoyin da za mu haƙa a nan ruwan zai gangara can. Saboda haka sai mun buƙaci ruwa. Kasan kuma kafiri bai da mutunci, ba zai bayar ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba zai bayar ba. Sam, kamar ɗazu ne ina sauraron wani program na tarihi da ake yi lokacin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari yana karantar da darasin kimiyya. Turawan mulkin mallaka sai suka soke karantar da ilimin kimiyya a arewacin Najeriya. Kuma daidai lokacin an yi odan kayan kimiyya za a zo da su ga Shehu Shagari. A lokacin sai su turawan mulkin mallakan sai suka umarci baturen kiwon lafiya ya zazzaɓi kayayyakin da za su yi mai amfani a lalata sauran azubar. Me kuka fahimta nan? Eh? Ƙiyayyen mutanen arewa saboda musulmi ne. Ƙiyayya ce. Bature ba zai taɓa son ka ba, mugu ne. To haka kafiri yake titir. Ba wani kafiri mutumin kirki, ba taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. Wannan kalli a lokacin Shagari da ya zo in yana karantar da kimiyya musamman geography, sai ya zamanto yana tsara darasin a waƙe don ɗalibai su saurin mai ganewa da haddacewa. Da suka ga al'amarin ana fahimta nan da nan nan da nan sai suka soki. An samu me? An samu matsala. Na kawo muku wannan ne ku gane arnan da da arnan yanzu duk tafiyansu da. Kaga a zamanin annabi ne wancan ƙwararre ya ce in muka zauna a nan ruwa zai koma hannunsu, don wallahi kuma ba za su ba mu ba. Dama sun zo su yaƙe mu ne, sai suka ga kishi zai kashe mana, zai kashe mu, ba sun huta ba kenan. Sai ce a tashi a koma can. Ana komawa sai musulmi aka sa suka hahaƙa rijiya. Kafirai da suka zauna a inda musulmi da suka so su zauna sai zama babu ruwa. To shine sai suka turo 'yan aike su zo inda sansanin musulmi suke su ɗiban masu ruwa su kai masu. Su sun san musulmi za su ba su. Wallahi daga lokacin da ya zama kai abin hannunka na tsole maka ido amma kana son na mutane, kar ka tambayi kowa, kai ba mutumin kirki ba ne. Duk yaudaran kanka da kake yi, wallahi kai ba na Allah ba ne, kai ba adali ba ne, kai ba na ƙwarai ba ne. An fahimta? To sanda su waɗannan 'yan aike suka zo sai suka sa annabi yana sallah, sai sojojin musulmi suka kama su. Shi al'adan soja ko tun da aka yi duniya iri ɗaya ce. Da suka kama sai suka tambaye su, wannan rundunar da muke gani cin da cikin dare ne, waye? Sai suka ce Abu Jahal ne da rundunar yaƙi. Sun faɗi ne gaskiya. Kawai sai suka rufe su da duka. A'a, da suka ci bugu sai suka ce a ayarin Abu Sufyan ne, sai suka ƙyale su. To bayan da annabi ya ƙare sallah sai ce ku zo, kuna dukansu, sanda suka faɗi gaskiya sai kuka bige su, da suka yi muku ƙarya sai kuka ƙyale su. Shi.
Kisa akwai mutumin da an kai shi wajen jami'an tsaro ba zai faɗi gaskiya ba sai an sa ya fita hayyacin shi. In ya hau lilo sai ya faɗi gaskiya yadda ya kamata. Amma akwai wanda kuma ya faɗi gaskiyan kun ƙi yadda, saboda ba ku tsammanin gaskiyan ta zama a haka, sai ya gaya muku ƙarya don me? Don ya samu sauƙi. Sai an yi lissafi. Kaga almuhim, annabi shi Allah ya gaya mashi waɗannan rundunar yaƙi ne. Kawai abin da annabi yake so ya sani, kam adaduhum, su nawa ne? Suka ce gaskiya ba za mu gane ba. Su kaga ai ba rijista ake rubuta sunan kowa a karanta ba, kawai dai an ɗibo ne kawai irin sojan banɗasho ɗin nan, kawai an kwaso ne akan hanya. In an zo wuce ƙauyenku kai ma ka ga rundunar 'yan daba kawai sai ka shiga. Haka ba suka yi ta yi ba, harka ce ta dabanci Abu Jahal ya kwaso. To sai annabi ya ce raƙuma nawa ake yanka kullum? Sai suka ce 9 ko 10. Annabi ce anyway 900 ko 1000. Saboda kowane mutum 100 za su iya cin raƙumi ɗaya. To kako in za a yanka raƙumi 100, to aƙalla sojojin sun kai na? Sun kai 1000. In za a yanka raƙuma 10, lalle sojoji sun kai 1000. Kaga yanzu annabi ya gano adadinsu ta haka. Aka ba su ruwa suka tafi. Mahallu shahid, kaga sun yi ƙarya aka dake su, sun faɗi gaskiya aka dake su, da suka yi gaskiya da suka faɗi ƙarya sai aka yi mai kun sa ƙyale su. Na bice kuke haka, kaga yadda abin yake. Shi yasa duk lokacin da aka kira ka, wani me yake faruwa, ka bar gaskiya ka zauna lafiya. Amma me amfani sai da aka bige ka sai ka bar gaskiya? Kaga ba amfanin baɗi ba rai. Allah shi kyauta. To da Allah ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kazzaba bis-sidq iz jaa wa dhalika dhammun min Allah lil muftarina alayhi. Nan Allah madaukakin sarki yana zargin masu mai ƙarya ne. Al-mukazzibina bi tanzilihi wa wahayihi, masu ƙaryata abin da ya saukar na wahayi. Aljahidina wa hadaniyatihi, masu musu dangane da kaɗaituwan shi. Falwajibu an yakuna aqiba zalika madahin man kana bi khilafi sifati ha'ula'il mazmumin. Kun ga bayan shuɗe maganansu, to ya kamata a yabi su kuma waɗanda su ba haka suke ba, su ba su ma Allah ƙarya kuma suna gazgata abin da ya zo daga wurin Allah. Wa humul lazina da'ahum ila tauhidillah, su ne waɗanda da aka yi wa'azi aka ce ku zo ku bi tauhidi, ku zo ku kaɗaita Allah maɗaukin sarki da siffofin shi, ku zo ku gazgata abin da Allah ya saukar na wahayi, ku zo ku tabbatar da gaskiyan manzo. Sai suka ansa, suka zama sabon manzon Allah, suka tsayu a kowane zamani da kira zuwa ga kaɗaita Allah da hukunci da littafin shi, suka tsayo wajen ganin gaskiya ke saman ƙarya. Sai Allah ce ula'ika, kun ga irin waɗannan mutane, humul muttaqun, su ake ce masu taƙawa, mai gaskiya da yake gasgata gaskiya, wannan shi ake ce ma almuttaqi. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, su irin waɗannan mutane duk abin da suke so a wurin Allah ba su ake yi. Mun gano wannan? Duk abin da suke so, mimma la ainar ra'at, cikin abin da ido bai taba gani ba. In ka shiga aljanna ko duk abin da ka ce ma Allah kana so kawai za ka kawo maka. Kun san abin da ya sa? Gazgata Allah da me? Gazgata abin da aka kawo maka. Kai mai gaskiya ne ko mai gazgatawa. To za a baka fi ma la ainihin ra'at, Abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, abin da kunni bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, sannan dan adam bai taba tunanin shi ba. Kar ka sake kai ƙarya, kar ka sake a faɗa ma gaskiya ka ce ƙarya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wa kullu ma ta'allaqat bihi iradatuhum, duk abin da kake nufi ko kake so, min asnafil lazzat, na abubuwa masu ɗan karen daɗi, abubuwan da kake matuƙan sha'awansu, to nan take za ga an tattale shi kawai an kawo maka kafin ka rufe baki gashi nan. Yanzu duniya ba gidan wahala ba ne? Gidan wahala ne. Duk abin da ka ce kana so sai an ji an kintsa shi, an yi awa ɗaya, awa biyu, wani ma a yini sannan iya zuwa da shi. Bari mu buga misali da mutum uku. Malam kaddara ba azumi ake yi ba, sai aka ce duk abin da kake so ka ci mai daɗi yanzu faɗa za a kawo maka. Kamar me za ka ci? Na? Yau wace bai zai wuce nama ba, malam kai ka san inda magana yake yi. Nama kawai malam, masha Allah, kaga ya faɗi gaskiya. Haka ne? Malam kai me za ka ci? Faɗi wani abu ba nashi ba. Kwai a soye ko da fafe? A soyo shi malam. Ya ji magi ko? Na? Ka ji gaskiya ko? Haka nake so, ba na sa na ɓoye gaskiya. Kai malam, kamar me za a gabato maka da shi ba irin nasa ba? Na? Apple. Shi dai samu apple hankalin shi kwance, don kazan nan da ya saba cinta. Wannan kuma ana samun shi akai akai. To yanzu malam kafin a kawo kaza, tsakaninka da Allah za a kawo ta yanzu yanzu? Za a kawo maka apple yanzu yanzu? Za a soya kwai yanzu yanzu? To ba haka aljanna take ba. Kaga yadda ka ce naman nan za a gansu iri iri ne kawai a gaban kana faɗi kawai ga su nan far da faffe, gasasshe, soyayye, wanda aka yi banda, tsire, balangu, ragadada, sai wanne? Dambun nama, kilishi. Na wanda suka san rukunin daɗi? Eh? Su kenan? To na lahira ya fi wannan yawa. Mai yaji da wanda yake ba mai yaji ba, wanda ya sha magi iri-iri ga su nan za a gansa kawai sai wanda ga dama, na tsuntsaye, na kaji, na manyan dabbobi, na ƙanana, kaza duk za a kawo maka su sai wanda ka ga dama. Ka ɗan taɓa wannan, ka taɓa, ka taɓa, ka taɓa, ka taɓa. Kuma ka ga dai an riga an tsawaita tsawon ka tsawon zira'i 60, faɗin ƙirji faɗin zira'i 40, kaga cikin ka ma faɗin zira'i nawa ne? 40 fa. Nan girman ciki girman me? Ka faɗa. Haka zai zama faske ke don za ka ɗibi girki masha Allah. Kuma ga ka dogo, kaga dole cikin shi ma ya me? Bayan da za a yi a duniya yanzu ko waye ka ce kana son waɗannan abubuwan a kawo maka, a kawo maka yanzu, amma aljanna ba haka take ba. Da ya ce apple ɗin nan wa utubihi mutashabiha. Bawan Allah nan da ya ce kwai, haka za ga kwaya-kwaye ga su nan da samfari iri-iri, kuma ba irin kwan duniya ba, kuma ba irin ɗanɗano na duniya ba, ba irin daɗinsa ɗaya ba. Kun fahimci wannan? Abin da kake so kawai shi za ka kawo maka. Amma wallahi ni na san abin da muke so mu buɗe baki da shi, wallahi ba da shi za mu yi ba. Haka ne? To kaga duk wannan abin da kake ganin wahala kake sha ba wahala ba ne. Ka ƙura kai ta yi, kana shiga aljanna kawai sai biya. Dan dama tukwicin aljanna shine wannan abin da kake yi. Da ita aljanna ba ka iya siyan ta, sai dai abu sai dai tukwici. Wani mai bauta ne shekarar 70 yana bauta ma Allah bai taɓa saba mashi ba. Sai aka je lahira sai Allah ce ku kai shi aljanna saboda rahamata. Sai ce ina a kai ni aljanna dan aiki na. Mala'iku suka ce ai haka? Ya ce eh mana aiki na kai na. Ka ce to da shi. Aka ɗauki idon shi ɗaya, aka auna ni'iman ganin da ni'iman giran da ni'iman hawaye da in ni'iman kwantsa da ni'iman bacci, ni'iman kallo, ni'iman kiftawa, Ni'iman kaza, aka dinga lissafo ni'iman, ana ware ladan kowane aikin da ya yi. In biya zai to zai biya da ibada kaza na kwana kaza na wata kaza na shekara kaza. Ba a kai ko ina a lissafin ni'iman ido ɗaya ba, ibadan shekara 70 ta ƙare. Ya ce to ai haka Allah a kai ni aljanna saboda ni'iman ka. Ina fata mun gano wannan da kyau. To kaga tukwici ne wannan ko? To Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Idan muka zo za mu ƙarasa tafsirin ayan, sai kuma mu tashi ta 36. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.